To ina fatan dai ba ku manta da wa sojoji addu'a alheri ba ko? Kaga sojoji sun ɗauke mana aiki. Da ba na ce ku shirya mu taimaka iskan ma ɓarayin daji ba, ai wanda aka yi. To sojoji sun ce sun ɗauke mana. Don haka sojoji suna can, ashe kenan haƙƙinmu ne, kuma ga dukkan alama suna cin nasara. Kaga ana kashe manya-manya. Manya-manya ana suna kashe, kuma haka ya kamata. Manya-manya ya kamata a fara kashewa, sauran ƙanana su tubo, ba su tubo su ba sai a gama da su. Amma don ka kashe ƙanana duk ga manya can, to kaga fitinar ba ta mutuwa. Kaga shi da Halilu Sububu ya rige mu gidan gaskiya. Ba yana cikin manya-manya ba? To madalla, to mun gode ma Allah akan wannan ni'ima. Kuma kaga ya nuna Allah tabaraka wa ta'ala yana amsa addu'ar bayansa. Su wa sun haka sarkin Gobir na Sabon Birni? Halilu Sububu. Shi ya tura yara ne an kama sarkin Gobir kuma an kashe shi. Daidai da kuɗin da an ka basuwa na fansa dabar Halilu Sububu an haka yi. Ashe kenan su Halilu Sububu ne ko? To kuna tuno da cikin addu'o'in da mun kai lokacin nan. Nace ya Allah, duk wanda an da hannu ga kashin sarkin Gobir, Allah ka sa babu doguwar ciyar tsakaninsu da shi. Kaga kuma Allah ya amsa mana. Akwai wata guda tsakanin sarkin Gobir da Halilu da mutane ne. Kaga sai ya tara su wuri guda, shi Halilu da waɗannan iska tare da shi, duk Allah ya ba sojoji sa su kashe su. Shi ke so iska ma sarkin Gobir ta can gaban Allah ai shari'a. Nace kuɗin da suka ansa Allah ka sa ba rabon su ba ne. Sun zan rabon su? Ba zan rabon su, sun ce sun basu. Mun zo musu bala'i. Kuma daga cikin addu'o'in da mun kai, nace Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma in sun fita mutuwa su yi mutuwar kaskanci. Sun yi mutuwar kaskanci ko su yi ba? Yau duk girman Halilu Sububu, duk inda wani ɗan fashin daji yake arewacin Najeriya, Halilu Sububu shi ne mai gidansa. Shi ne babbar duka. Shi yasa abin ya taɓa su matuƙar taɓi. Muna tare? To sai ga Halilu Sububu an kashe shi, an halhalbai da bindiga, an jawo ƙafa ta yadda ake jawo mushin kare. Haka an ka jawo ƙafa Halilu Sububu ana tara shi da karnukan da tare da shi. Kaga duk addu'o'in Allah ya karɓa. To Allah muna godiya gare ka, Allah mun gode. Amma har yanzu ƙoƙon bara muna nan gare ka ya Allah, babu inda za mu kai koke sai gare ka. Sauran da na rage Allah suna nan da mai cika baki, sauran sojoji da mallamai. To yanzu sojoji sun shiga daji ya ɓoye. Kai ko ana haka nan? Kai ka ce ma sojoji su fito, an sun fito, kuma sun iska ma gida, amma ya kama wasa ɓoye da sojoji. Yau in ya kwana wanga ƙauye awa 2, ya yi a wancan ƙauye, ya yi awa guda da rabi, ya koma wancan ƙauye, yanzu haka ne yana yi. To ya Allah, duk dai azaba ce ai ko? Don babu azaba kamar rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. Ya Allah, da yanzu har lokacin da rayuwa ta zo ƙarshe, Allah kakka bari hankalinsu ya kwanta. Allah ka ci gaba da izo musu bala'i, Allah, bala'i da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba. Bala'i da na rani da na damina da na hunturu da na bazara, Allah ka taro shi ka izo ma waɗannan 'yan bindiga. Kakka bari su zauna lafiya ya Allah. Yadda annan suna kuntata ma mutane, Allah ka sanya cikin kunci. Da haka nan, wannan sati na wani ƙauye nan cikin Zamfara, ba suna faɗin sunan ƙauyen ba. Bandit sun ka shiga. To ƙasa Allah ya sa wa'azin Bello Yabo albarka. Magana ta kai ko ina, na ce a ɗebe tsoron su, a nan ka tunkara su. Bandit sun ka shiga sai mutanen ƙauyen suka taso musu. Da sun ka taso musu, sai aka kama wasu daga cikinsu. Sauran sun gudu. Waɗanda da na gudu fa, mutanen ƙauye sun ka bi su ma sun kamo. Ko da an ka kamo su an ka dawo da su, na'ibin limamin ƙauyen da aka kusa ga wannan ƙauye da shi ciki. Na'ibin limami. Na'ibin limami mai ba da sallah. Kamar wannan ƙauye an kawo farmaki ko? To ga ƙauye wannan ɗaya da cikin 'yan bindigar na'ibin limamin wannan ƙauyen ne. Sai ga mutu an ka ɗaure shi ga ice, an ka ɗaure su ga ice, sai sahiya ta waye, kowa ya gama gani ne. Na'ibin liman yana cikin bandits. Shi ba ma informer ba ne, da bindiga ta yi. A zo a kashe waɗanda ya ba sallah, a ɗebi kuɗi a bashi. Kaga shi ya nuna har cikin malaman addini akwai su. To Allah, ko Bello Yabo a cikin su, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda a cikin waɗannan 'yan bindiga, ya Allah, da masu riƙon bindiga da masu kai musu labari Da masu taimakon su cikin jami'an tsaro akwai masu kai musu information. Allah dukka ba da sa'a su a kashe su. Allah ka fi mu sanin hanyar da za ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su gaba ɗayan su. Da mata waɗanda ke sa hijabi su sa albarusai da bindigogi cikin hijabi, Allah duka tona musu asiri. Duk wanda ke taimaka, duk wanda an da hannu ga wannan banditry da ake yi, Allah ka tona mai asiri. Allah yadda mu ga ƙarshen Halilu Sububu, Allah ka gwada mana ƙarshen su ɗaya bayan ɗaya. Allah ga sojoji nan bayinka ne, wannan abu da suke yi Allah suna yi ne domin kariyar bayan service da suke yi ko? To muna yi musu addu'a, Allah ka taimaka musu. Allah ka ba sojojin Najeriya kariya. Allah ka ƙarfafe su. Allah ka ba su nasara ga wannan yaƙi da suke yi da bandits. Duk inda wani mugu yake, Allah ka zaƙulo shi, ka ba sojoji nasara su kashe shi. In kun haka ba kar ku tsaya interview, a kashe kawai. Ba su da wani amfani tsayawa tambaya ko wani abu ko menene, a kashe ɗai. Sai dai in ana so a samu information kila ya faɗi sauran. Sai dai kila in ana so a samu information a kashe. Rayuwarsu ba ta da wani amfani. Yadda annan suna kashe mutane. Don haka ba sojoji ba, kuma sojoji kuke, wanda duk ya samu sa'a bandit cikin ku ya kashe. Ba su da hukunci illa kisa. Wanda ya kashe mutum da gangan bai da hukunci illa a kashe shi. Sun kashe ko ba su kashe ba? Sun kashe. Akwai wani nan da annan bidiyo ne da ya an tambaye mutum da ya ce wallahi shi bai san adadin mutanen da ya kashe ba. To irin wannan a bashi to ya muna aikin mi? In an ka bashi aikin mi zai muna in an ka bar shi? A ba mana takaici. Don haka a kashe su duka, duk wanda aka kama a kashe. Allah duk inda bandit ya ɓoye, waɗanda annan suna ɓoye-ɓoye su ba su wanga ƙauye, ba su wanga ƙauye. Allah ka haɗa su da sojoji. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu fi nasu kyawu. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu fi nasu kyawu. Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma su mutu cikin ƙasƙanci da wulakanci. Sannan gobe kiyama Allah ka haɗa su da ƙasƙanci da wulakanci. Ka tara su duka ka zuba cikin wutar jahannama ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Amma dai maganar makami ka kumance kowa ya tana da makami.